Ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 16 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Yau za mu tashi suratul Hujurat. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wani ya rubuto cewa kafin azumi ya kama yana fama da rashin lafiyar da aka ba shi ka'ida na shan magani so kaza a yini, so biyu misali. Yanzu azumi ya kama, yaya zai da wannan ka'ida ta shan magani? Tunda dai baka da lafiya, sai ka sha magani har zuwa lokacin da zai kare. Idan adadin kwanakin sun riga sun kare, sai ka ƙirga su bayan sallah sai ka rama. Wani kuma yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi rage gemu, ba aske shi gaba ɗaya ba, kamar mutum ya saisaye shi, menene hukuncin hakan? Karkashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a taɓa ganin ya rage ba. To amma an sami fatawoyi na sahabbai kamar su Umar dan Khattab, Abu Huraira, Abdullahi bin Umar da waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna ragewa, musamman idan sun je aikin haji ko umara. Yayin da suka yi aski sukan yi saisaye dangane da gemun su, amma suna rage kadai abin da ya karu ne akan kamu ɗaya. Idan suka haka suka kama haɓar, abin da ya karu akan haɓa din shine suke yankewa. Na'am, shi kenan an gama kan ai ba wani ƙarin bayani. Wannan kuma wani littafi ne mai suna Addu'a'ul Ma'surat, an rubuta special prayer wanda aka yi shi cikin harshen Turanci. Wani yana tambaya ne ingancin sa. Na karanta shi gaba ɗaya, addu'o'in da ake zanawa ba su tabbata cikin sunna ba, galibi hadisai da isai ko mawdu'ai ko marasa asali ma gaba ɗaya. Da haka kamar yadda na faɗa muku tun kwanaki, akwai littafin Hisnul Muslim, na ga waɗansu ma sun fassara shi da Turanci, yana da matuƙar muhimmanci. Galibi abin da ke cikin ayoyi da kuma hadisai da suka inganta daga manzon Allah su ya kamata a kula sama da irin waɗannan. Wannan kuma yana cewa lafazin alkafi da almannan da alhannan da azzakiyu da adda'im da alqadim, shin waɗannan suna cikin asma'ullahi al-husna? Lafazin almannan ya tabbata cikin hadisi cewa na cikin asma'ullahi al-husna, amma da alhannan da azzaki da adda'im da alqadim suna buƙatar ka binciko su a hadisi. Wannan kuma ya ce wai mutum ne ya kusanci matarsa cikin azumi, wata aka ce ita ce da ramuwa, shi babu ramuwa a kansa. Kaga sun faɗa ma abin da yake ba daidai ba. Ita kan yadda ka faɗa ramuwa ce a kanta, babu kafara, amma kai bayan ramuwa ma sai kai kafara. Ƙa'idar kenan. Mutumin da ya zo ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na halaka, na tsar da iyali na cikin watan Ramadan. Manzon Allah ce, kana da baiwa mummuna da zaka yanta? Yace a'a. Yace to zaka yi azumin wata biyu a jere? Yace yawa manzon Allah, gaji ne dai ma na kasa. Sai da na kusanci iyali na kan da wata biyu a jere. Sai manzon Allah ya burbuci. Yace to sai ka ciyar da miskinai 60. Yace ba da abin da zai ciyar da miskinai 60. Manzo Allah sai ya zauna, yana zaune sai aka kawo sadaka don manzo Allah ya raba ga mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskinai, kai kafarar ka. Sai cewa zan ba gidan da ya fi gida na talauci cikin Madina? In dai wanda ya fi ni talauci zan ba, to duk cikin Madina ba talaka iri. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce to je ka ciyar da iyalinka. Mahallin shahid a nan gurin, manzo Allah ya umarce shi ne da yin kafara a ɗaya daga cikin matakan nan, ba tare da ya tuntuɓi matarsa cewa je ka ce ita ma ta ba. Da haka idan mutum ya kusanci iyalinsa cikin Ramadana, to shi ne da kafara ɗin. Ita kan ramuwa ce a kanta, azumin ta ya lalace, dole sai ta rama, amma ba inda nasi ya ce dole sai ta yi kafara. Ko fahimci wannan da kyau. Wannan yake cewa yana gaisuwa ga malam da kuma sauraron karatu, amma yana fatan da Allah a sanar da waɗanda suke sauraron karatu irin wanda suke miƙe kafa ɗin na gaban malam.
Talabil ilmi yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa yana da kyau mutum ya zauna a gaban wanda yake koyan karatu wajen sa cikin ladabi tare da girmamawa. Daga cikin abin da suke kawowa, kar mutum ya miƙe kafa ko kuma zama na shaƙatawa, zama na ɗaukan ilimi. To amma kuma idan wuri ya matse, kuma idan mutum ya zanto irin masu jiki ɗin nan ne, ila in yi tattare kafa su zai sha wahala. To irin wannan idan ya miƙe babu laifi, in kuma zai iya abin nan to shi kenan. Wannan kuma wani bawan Allah ne mai sauraron darussa kamar da rubutu, sunan shi Khairullahi Muhammad Auno, ya ce kai bayanin cewa a cikin fatawar da ka faɗa ranar 19 ga watan Ramadan dangane da taimama, ka ce ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu da kuma fuska, ba a shafar hannu zuwa mirfakai ne. Yace ni kuma na karanta cikin Muwatta na Imam Malik, an karɓo daga Nafi' yake cewa Abdullahi dan Umar ya dawo daga wurin da ake kira Jurf. Lafazin al-Jurf wani kauye ne da bayan garin Madina ke, amma yanzu yana cikin Madina, ta zama unguwa cikin unguwannin Madina. Ya dawo daga Jurf, sai ya zo ruwa ya yanke masa, yana son ya yi taimama, sai ya yi taimama, cikin taimamar ya shafi har gwiwar hannunsa. Ya ce kuma sannan an tambayi Malik Ibn Anas dangane da yadda mutum zai yi taimama, yadda zai taimama, ya ce mutum zai yi taimama ne ya shafi har gwiwar hannunsa, sannan kuma zai bugi kasa ne sau biyu, bugo na farko da bugo na biyu. Ban ce maka ba babu hadisai wanda suka ce a yi bugo biyu, amma duk hadisin da ya ce a yi bugo biyu hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya ce a yi bugo biyu, a shafi kasa sau biyu kafin a yi taimama, fa'alam annahu hadisun da'if. Duk hadisin da ya ce a shafa zuwa gwiwar hannu bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gashi nan cikin Bukhari, ka je ka duba hadisin Ammar ibn Yasir da sauransu. Za ka samu duk hadisin da suka inganta sun tsaya ne a daidai wuyan hannu, kuma bugo ɗaya ake wa ƙasa ba biyu ba. Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ka duba ingantattun hadisai, amma duk wanda ya kara kan haka bai yi ne. Da haka ma Bakar Abu Zaid ya kawo shi cikin littafin Ma la yasihu fihi hadith, sai jero waɗannan al'amuran da ake cikin taimama wanda na faɗa maka cewa babu hadisi a kansu. Wannan kuma takarda ta ƙarshe wata baiwar Allah ce ta rubuto. Irin wannan takardun suna da yawa, da maza da mata duk sun rubuto suna cewa dan Allah ka daina damuwa dangane da wanda suke zagin ka ko suke faɗin bakar magana ko kaza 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 kaza. Da dai godiya da addu'a ta gari, na gode, Allah saka da alheri. Na karanta wannan guda ɗayan ne a madadin sauran dukkan su, kowa Allah saka masa da alheri bisa ga kyakkyawan niyya. Za mu tashi Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ita ce jerin sura ta 49 a cikin jerin surorin Alqur'ani, kuma tana kunshe da ayoyi 18. Sura ce wanda take madaniya, bi ma'ana an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Waɗansu malamai na kiranta da suna Suratul Akhlaq, sura da ta shafi bayanai dangane da ɗabi'u na gari da halayya ta gari, ladabin zaman tare da ake buƙata ya wakana tsakanin al'ummar musulmi da junansu. Bayan ta yi mukaddima da shimfiɗa dangane da ladabin da ake so ya wakana tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma. Mai Allah madaukakin sarki ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Bayan bismillah Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. La tuqaddimu, kar ku gabatar da aiki ko magana, bayna yaday Allahi wa rasuli, gaba da Allah, gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anarsa shine la taf'alu khilaf al-kitab was sunnah, kar ku aikata wani abu kishiyar Alqur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah wajen abin da aka ce ku yi, ku yi, wajen abin da aka ce ku bari, ku yi ƙoƙarin bari. Inna Allah sami'un alim.
Lalle Allah maɗaukaki sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne dangane da halayenku da al'amuran da kuke ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka daga muryoyinku, fawqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ladabin zama da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da Allah ya ɗaura sahabbai a kai shine idan suna magana, yayin da manzon Allah ke magana, kar su yi magana sama da muryarsa, za su yi ne kasa da muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala tajharu lahu bil qawl, kada ku bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zance, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana ma sashi zance. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku mayar da kiran da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin kiran da kuke wa junanku, irin yadda zaka ce ya Abubakar, ya Umar, ya Uthman, ya Ali, ya Zaid, ya Khalid, to kar ku ce ya Muhammad. Kar ku mayar da kiran da kuke masa irin kiran da kuke wa junanku, dan ba za ku ce da shi ya Muhammad ba, sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim. Irin abin da ya kamata a kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl, kar ku bayyana masa da zance lokacin da kuke magana, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Sannan kuma ayar na ɗaukar ma'anar la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd, kar ku bayyana masa murya irin yadda kuke bayyana wa junanku, kar ku bayyana zance a gare shi irin yadda kuke bayyana wa junanku. Sai ya zanto ayar gaba ɗaya ta hana mu al'amura guda biyu ne. Wato na farko, kada mu ɗaga murya sama da muryarsa. Na biyu, kar mu bayyana daidai da bayyanawarsa. Sai abu na uku shine za mu yi, in za mu yi zance mu yi kasa da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana masa zance, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana wa sashi zance, an tahbata a'malukum, dan jin tsoron kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tashurun, alhali ku ba ku sani ba. Ma'ana ka iya yin wani abin da zai rusa aikin ka ba tare da ka sani ba. Hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa Abdullahi ibn Zubair ne yake cewa ya bani labarin cewa kadal khayyira li an yahlika Abu Bakr wa Umar. Zaɓaɓɓun mutanen nan guda biyu saura kiris da sun halaka, saura kiris da sun fada ramin bata, wato shine Sayyidina Abubakar da kuma Umar dan Khattab. Abin da ya faru shine wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, Banu Tamim, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin su koma ƙauyen su, manzon Allah na son ya naɗa musu shugaba a cikin su. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa amir Ma'bad ibn Habis, ka naɗa musu wato Ma'bad ya zanto shine shugaban su. Shi kuma Umar dan Khattab ya ce a'a, a naɗa Al-Qa'qa ya zanto shine shugaban su. An gane ku? To.